Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya da kuma hanyar da mutum zai sarrafa maganinsa da kansa, ma'ana ka ƙirƙiri maganinka da kanka a gidanka cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau dai zan yi magana ne akan maganin karya sihiri. Akwai magunguna wayanda ake amfani da su domin lalata sihiri. Haƙiƙa sihiri gaskiya ne, domin akwai mutane masihirta waɗanda ba sa tsoron Allah, suna iya cutar da mutum ta kowace hali da wannan sihiri nasu. Wasu mutanen za ka samu an yi musu sihiri domin a haukata su, wasu kuma za a sa musu rashin lafiya wacce za a kasa gane kanta, ko kuma a yi wa mutum sihiri a haɗa shi da shaiɗanun aljanu waɗanda za su yi ta bibiyarsa a cikin rayuwarsa, suna cutar da shi ta kowace fuska. Sannan akwai sihiri wanda akan yi domin a ƙulle wa mutum al'aurarsa ya daina mu'amala da iyalinsa. Wasu kuma mace ce za a yi mata sihiri ta dinga zubar da jini babu ƙauƙautawa, ya zama jini yana ta zuba a tare da ita a koda wane lokaci. Da dai abubuwa dai masu yawa waɗanda masihirta suke yi domin cutawa ɗan adam. To in Allah ya so ya yarda, a yanzu bayanin da zan yi a kai, zan faɗi wani magani wanda insha Allahu in dai kai amfani da shi ta kowane irin ɓangare na sihiri, to za a samu kuɓuta da izinin Allah. Na farko, abin da ake yi domin karya sihiri, za a nemo ganyen magarya, sai a samu garinsa kamar misalin cokali 5, sai a samo garin habbatu sauda shi ma kamar misalin cokali 5, sai a samu garin zaitun shi kuma cokali 2. A haɗa su waje ɗaya, a cakuɗa, a yi mix ɗinsu. Wanda ya kasance an yi masa sihiri sai ya riƙa tafasawa a ruwa yana sha sau biyu a rana, ko kuma a zuba a cikin ruwan zafi a bashi mintuna sannan a sha. Cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma. In Allah ya so ya yarda, sihiri zai karye da izinin Allah. Idan sihirin yana da alaƙa da shaiɗanu, to in an haɗa waɗannan ganyen magarya, ganyen zaitun, garin habbatu sauda, an haɗa su a ruwa, to sai a karanta ayar Alƙur'ani, wato Ayatul Kursiyu, sannan sai a karanta ƙarshen Suratul Hashir, lawan zanna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytuhu, har izuwa ƙarshen sura. In aka karanta a ruwan, sai mutum ya riƙa sha yana shafe jikinsa. Shi kuma an haɗa za a zuba da ruwa ne mai yawa, sannan a karanta ainihin waɗannan ayoyi. In Allah ya so da za a kuɓuta daga sharrin sihiri. Hakanan kuma ana amfani da turaren miski ja tare da turaren za'afaran, a haɗa su waje ɗaya a cakuɗa, sannan a karanta ayoyin Alƙur'ani na farkon Suratul Baƙara, sannan a karanta Falaki da Nasi a cikin wannan turaruka da aka haɗa, sai a bawa wanda aka yi wa sihiri ko mai matsalar shaiɗani ya riƙa shafe jikinsa.
Da izinin Allah za a kuɓuta daga wannan shari in Allah ya so ya yarda. Akwai dai abubuwa da dama da ake amfani da su wajen samun waraka, amma saboda ƙurewar lokaci zan taƙaita a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.